Mahimmancin karatun, sannan kuma da yanda za ka yi ka koyi karatun. Specifically, ba ma wai Turanci ba kawai, duk wani abun da kake nema a rayuwar nan, to Allah ya riga ya ma wani baiwa wanda za ka iya koya kuma za ka iya komin rashin iya gane abunka akan lokaci. Kowa Allah ya sa mishi irin koyon yanayin ɗaukan abin shi a hankali, wani da sauri, wani kuma sai ya jima yana yin kuskure tukunna, irin mu kenan. Sai ka jima kana yin kuskure tukunna za ka zo ka ɗauka, kuma in ka zo ka ɗauka sai ka sha mamaki. Wa'innan lokacin da ka yi ta faɗuwan ba ka yi ba, ka tashi ka ce za ka yi, ka sake cin rashin nasara akan abun, ana kiran shi experience. Saboda experience yana da muhimmanci a rayuwar nan. So akwai wani abu da nake so ku gane shi ne, shi wannan rayuwar mu na yanzu, kuma in kuka lura muna cikin wani ƙarni ne wanda duk abin da za ka yi, to za ka ga komai da wannan yare ake yi, wato Turanci specifically nake. So dole ne, ya zama dole ne kawai ka tashi idan kana so ka zamanto ka improving life naka da kuma ainihin mu'amalantanka da mutane. In kana so, ba wai kana so ka zauna kawai a guri ɗaya ba ne. Idan har ci gaba kake so a rayuwanka, to dole ne za ka improving a shi wannan English ɗin da kuke gani. So kamar da na ce, zan nuna mana mahimmancin shi wannan yare, sannan kuma da yanda za ka bi domin ka cimma ka iya wannan yare. So da farko shine mahimmancin wannan, in kuka lura duk wani abun da za ka yi mu'amalantar yau, hatta wannan waya da muke amfani da shi, za ku gani gaba ɗaya an yi shi da mene? Wannan Turancin. Though akwai za ka iya canja language ka mai da shi Larabci, ka mai da shi waye da sauransu. Amma kuka lura ko wurin gabatar da abubuwa ne, komai da Turancin ake yi. Wannan kenan. Abun a bayyane yake ma, ba wai sai na tsaya ina dogon muku bayanin wannan ba. Duk wani abun da za ka yi a zamanance, kana sana'a, kana zuwa asibiti, kana zuwa duk wani gurare, kana zuwa banki, komai financial abubuwan nan da kuke gani duka da English ake yi. Numbers ɗin nan duka English ne. So yana da muhimmanci sosai. Kun sani, na sani. To a ajiye wannan a gefe. To yaya za ka yi ka cimma wannan abun? Maybe ka yi ta gwadawa, ka yi ta iya ƙoƙarinka da iya yunƙurinka wajen ganin cewa ka achieving wannan Turancin, amma abun ya gagara. Maybe kana da problem na irin baka da exposure, ko kuma ka iya rubutu baka iya karatu ba, ko kuma ka iya karatu baka iya rubutu ba. To kun gane, kowa da kalan ainihin problem nashi, amma target ɗin yanda zai yi achieving wannan problem ɗin shine problem ɗin. To bari in faɗa muku wani hanya ɗaya mai mahimmanci wanda kowane kalan problem da kake yi, ma baka iya karantawa ba ne, ko kuma baka iya rubutawa ba ne, ko kuma gaba ɗaya baka iya ba. Abu ɗaya ne kawai.